Hijira tana da shekaru 1442. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai. Bayan da ya kaddamar da bikin wato buɗe babbar makerar wutar lantarkin nan da aka gina a nan Nijar a yankin unguwar Gudel a ranar jiya, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu, a ranar yau ɗinnan kuma Alhamis ya jagoranci biki na buɗe matatar ruwa na sha mai tsafta, matata ta huɗu kenan a nan babban birnin Yamai, ita ma unguwar Gudel. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Baro Arzika.
Wannan sabuwar tashar samar da ruwan sha tsaftace kuma wadatacce ga jama'a da shugaba Isu Muhammadu ya jagoranci bikin buɗa ta a yau, an kafa ta ne bakin gabar kogin Isa, unguwar Gudel. Tsaba kuɗi miliyar 48 da miliyan 82 na sefa gwamnatin ta saka tare da ban hannun abokan arziki masu hannu da shuni da suka hada da ƙasar ba da bankin saka jari ta ƙasashen Turai da hukumar raya ƙasashe ta ƙasar Faransa AFD da kuma ƙasar Belgium. Soma aiki da wannan sabuwar tashar samar da ruwan shan zai ba da damar ƙarfafa tsarin samar da ruwan sha tsabtacce ga jama'a mazauna birnin Yamai, saboda za ta ba da damar samun ƙarin metir cube 40,000 kowace rana domin ba ƙarin mutane 200,000 ruwan sha mai kyau. Da yake yi ma 'yan jarida ƙarin bayani game da dalilansa na dagewa a kafa wannan sabuwar tashar samar da ruwan shan, wadda ita ce ta huɗu a nan birnin Yamai, shugaba Isu Muhammadu ya ce ya yi hakan ne saboda ruwa shine rayuwa, domin idan ka je cikin garuruwan Nijar, kuka na farko da jama'a talakawa za su gabatar maka da shi ba ilimi ba ne, ba kuma kiwon lafiya ba ne. Bukatar su ta farko ita ce ta ganin sun samu ruwan sha. Dalili kenan maganar samar da ruwan sha ga jama'a ta kasance daga cikin mayya-mayyan manufofin tsarin na farfaɗo da tattalin arziki da kyautata jin daɗin rayuwar jama'a, Programme de la Renaissance, in ji shugaba Isu Muhammadu. Kenan samun wannan matatan ruwan wani ci gaba ne wajen magance matsalar ƙarancin ruwan sha da wasu unguwanni ke fuskanta cikin garin Yamai, musamman lokacin zafi, in ji Malam Muhammadu Sidiku, babban darakta a kamfanin kula da albarkatun ruwa SPEN.
Akwai quartier da yawa wanda aka ce zahi ya zo, sai ka ga mutane suna kai har cikin ƙarfe 4 wajen neman ruwa. Don mun ɗauki matakai na renforcant matatun ruwa na Yamai saboda mutane su samu yadda ya kamata ruwa. Cikin matakan da aka ɗauka akwai wanga projet yanzu da ya kai ƙarshe. Yau abin da muka zo nan ƙaddamar da mawa suke na izin matatar ruwa wadda take da capacité tano 200,000, kuma aka ɗauka ta wani fanni muna iya ba da abin da ya kai miliyan 1 har da 300,000. Kenan sai a ce akwai muhimmanci sosai ga wanga matatar ruwa da
Ministan kula da ayyukan samar da ruwan sha Abdurrahman Zakariya a cikin jawabinsa ya isar da godiyarsa ga shugaban kasa Alhaji Muhammadu Yusufu saboda ƙoƙarin da yake yi na samar da ruwan sha tsabtacce ga al'ummar Nijar na birni da na karkara daga hawan mulkin sa kawo yau. Hakan ya taimaka, in ji shi, wajen kyautata jin daɗin rayuwar jama'a.
Daga nasa ɓangare, Firaminista Brigi Rafini a wannan safiya ta yau ɗin nan Alhamis ya jagoranci wani biki shi ma na karɓan wato aikin da aka samu aka kammala na gyare-gyaren da aka yi wa babban asibitin sojoji da ke nan babban birnin Yamai a can Garnison, kamar yadda ake faɗa a turanci. Wannan asibitin an kwashe watanni 7 ana gudanar da aikin yi masa kwaskwarima da kuma gyaran da aka yi. An kashe tsabar kuɗi kusan kimanin miliyan 133 na sefa. An samu gina wato wurare na yin fashi guda biyu a cikin wannan asibitin da kuma kayayyakin aiki irin na zamani waɗanda aka sayi aka saka a ciki, da sai sauran kayayyaki na kula da ƙoshin lafiyar wato al'umma, musamman ma dai jami'an tsaro na nan ƙasar mu ta Nijar. Ganin irin yadda aikin ya yi kyau, Firayim Minista Brigi Rafini a yayin wato karɓan wannan aikin ya bayyana matuƙar farin cikinsa game da irin yadda shi wanda aka ratayawa nauyin gudanar da wannan aiki, dan kwangila, ya samu kammala aikin a cikin tsanaki kuma akan lokaci.
Sannan kuma ya fatan su kansu jami'an tsaro za su ci moriyar wannan aiki kamar yadda ake buƙata. Ya kuma yi kira ga likitoci da su jami'an tsaron da su yi ƙoƙari su kula da wannan ayyuka da aka yi saboda a samu a ci moriyarsu tsawon lokaci. A wani labarin na daban, kamar yadda kuka sani ne, a ranar jiya Firaminista Brigi Rafini ya kasance a babban birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire, inda ya halarci zana'izar da aka yi wa tsohon wato firaministan ƙasar wanda Allah ya yi wa cikawa, cewa da Muhammadu Bakayoko, wanda Allah ya yi wa cikawa a kwanakin baya-bayan nan, wanda kuma wato aka samu isowa da shi daga ƙasar Jamus inda Allah ya masa cikawa, aka kawo gawar tasa, aka kuma gudanar da zana'izar a ranar jiya. Wannan wato shi dai firaminista ɗin, kamar yadda kuka sani, ya yi fama ne da gajeruwar rashin lafiya kafin Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi abinsa. Firaminista Brigi Rafini da ya je da sunan gwamnatin Nijar da kuma sunan al'umma gabaki ɗaya, ya aika sahihiyar wato gaisuwa ta ta'aziyya zuwa ga shugaban ƙasar ta Cote d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara da kuma al'ummar Cote d'Ivoire gabaki ɗaya, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya gama rai da gafara, Allah ya sa ya huta. Ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, Farfesa Yusufu Katambe, ya kasance a yankin jihar Agadez inda ya halarci babban biki na yaye hafsoshin sojoji waɗanda suka samu kammala karatunsu a babbar makarantar nan da aka gina ta koyon aikin soja ga hafsoshi a yankin jihar ta Agadez. Abokan aikinmu daga Agadez sun aiko muna wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
An soma bikin ne game da motsa jiki mai ban shawa na nuna salon aikin soja da ɗaliban suka koya a nan ENSOA. Su adadin kankanan kusoshin soja 210, a cikinsu akwai 'yan asalin ƙasar Nijar 194, 16 daga ƙasashe guda takwas a nan ƙasar Nijar, suka samu daraja ta zuwar ƙarshen samun horon a tsawon watanni 5 a makarantar ƙasa ta ba da horo game da aikin kankanan kusoshin soja mai suna ENSOA ta Agadas, promotion aji na 14 da suka rungumi aikin sojoji. A lokacin fitowar wannan promotion ta rundunar wato aji na 14, wanda ya kula da basu horon, kumandan na ENSOA, chef d'escadron Habibu Asman, a lokacin da yake gabatar da tutar ƙasa a wajen ɗaliban, ya sanar da su kimar wannan tutar da darajarta da mutuncinta, don shi ya cancanta, ya ce ku kare ta a ko'ina kuke a bakin ranku. A sunan wato shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, yayin da ya magana, minista na tsaron ƙasa wato ya isar da saƙon gaisuwa da yabo a wajen ɗaukakin duka waɗanda suka sa hannu game da ba da horon a wajen ɗaliban na ajin promotion kin ta wato 14 a nan ENSOA ta garin Agadas. Sannan minista ya zana ma promotion kin suna na ajin 14 kenan, mai sunan Inusa Rabiu, wanda yake da parrain Colonel Major Hasimi Hamidu. Haka zalika 'yan ajin promotion ta 13 an zana musu suna Algumarat Idris Abubakar, wanda yake yin su parrain Colonel Major Suleiman Amadu Saize. A ci gaba da hulɗubarsa a wajen bikin, Professor Yusuf Katambe ya yaba hulɗar ƙasar Nijar da ƙasar Alman game da irin gudunmawar da takan kawowa ga sojan ƙasar Nijar akan wasu gine-gine da kayan aiki a makarantar ENSOA. An zo ƙarshen bikin akan défilé da kuma kaɗin sojawa.
Sai mu dawo kuma a nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa a wannan safiya ta yau ɗin nan Alhamis an buɗe wani babban taro karo na uku na ƙungiyar nan ta agaji da tawahi ta ƙasashen duniya da ake kira CICR, wacce ta tattara manya-manyan malumma da kuma limammai domin tattaunawa akan abin da ya shafi wato kula da ƙoshin lafiya da kuma kiyaye gidajen likitoci, musamman dangance da abin da ya shafi ɗiya mata da kuma yara. An samu wato halartar manya-manyan malumma da suka fito daga ƙasashe guda takwas na wato UEMOA na yammacin nahiyar Afirka. Baro Arzika ya yi ƙoƙarin haɗa muna wannan rahoto kamar haka.
Shi dai wannan taro ya haɗa mahalarta kimanin 60 da suka haɗa da limamai da malaman wa'azin addinin Musulunci da kuma maye-mayen masanan ilimin Arabiya da ke koyarwa a cikin jami'o'i na ƙasashen Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Niger, Nigeria, Mali, Mauritania da kuma Chadi. A cikin kwanaki 2 waɗannan ma'ilmantan za su yi nazari su canza ra'ayi akan maudu'in duba yadda za a yi a kai ma jama'a farar hula agajin gaggawa don yi musu magani.
A cikin halin yaƙe-yaƙe da tashe-tashen hankula dangance da bin ƙa'idodi da dokokin da addinin Musulunci ya shimfiɗa. Ƙungiyar kai agaji ta ƙasa da ƙasa CICR ce ta shirya taron, wanda shine na uku irinsa, tare da ban hannun Jami'ar Islamiyya ta Nijar da ke Sai.
In akwai yaki, in babu likita, abin bai yayi. Da haka na akwai ko akwai likitoci mai ana kashe su. To wannan sai CICR da Jami'ar Islamiyya sun gani, sun ce wa ya kamata a gani da suna iya su ja hankalin mutane. Sai muka ce a wannan aikin ba aikin Turai na ba wacce ya kamata a ba malamai da masu likita a cira su. Muna so ne malamai tun yanzu su doka niyya su ce in Allah yarda za su shiga cikin bidan sulhu sulhu, dan kuma a cire hankalin mutane, kowa ya tashi ya kama makasan nashi. Da mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbul watan min al iman, ya ce son kasa cikin imani shi ce. To da haka nan muna zo in Allah shi in Allah, tunda akwai limamai, akwai malamai na jami'a, akwai su masu boko da suna rubutu, muka cira su mu zamna mu haddada mu gani abin da ya kamata doka. Ba mu yi kan mutane suna yi a yi komai a zo a ba mutane su ce a'a, mu ashe ne kowa ya kawo ra'ayin shi mu rubuta shi dan wannan sai malamai su doka wannan su ce to in Allah yarda in sun koma cikin garuruwan su fa na akwai Zinder, akwai Maradi, akwai Dosso, akwai Tawa, akwai Tillabéri, akwai Diffa, akwai Agades, duka mun sun ka haduna.
Malam Abubakar Ibrahim malami ne kuma mai wa'azi a kafofin yaɗa labarai, yana daga cikin waɗanda aka gayyata. Ya kuma ce hakikan duba yadda za a yi a kai ma jama'a farar hula agajin gaggawa don yi musu magani a cikin yanayin yaƙi da tashe-tashen hankula babban ƙalubale ne da ke buƙatar a haɗa da malaman wa'azi domin su taimaka ta hanyar wayar da kan al'umma.
Mun ji daɗin wannan gayyata da aka yi mana saboda an mutunta mu a cikin ayyukanmu na wa'azi da kuma limanci. Saboda taro ne wanda sha da muhimmanci a cikin ayyukan namu na limanci da kuma wa'azi. Wannan yasa da na ga taron ya dace da mu, na yi matuƙar farin ciki sosai saboda za mu samu ƙara wayewar bisa ga wanda ke gare mu don mu ji daɗin ci gaba da ayyukanmu insha Allah. Idan aka ce musulunci, an ce zaman lafiya da kwanciyar hankali. Tunda ka ga dai musuluncin da kanshi Allah ya hiddo mai suna, daga cikin sunan shi Allah Assalam, kuma ya hiddo al-Islam, mai addinin kuma al-Muslim. Yanda an ce musulunci, an ce zaman lafiya da kwanciyar hankali. To don haka wannan shi ya ƙara mana ƙwarin gwiwa ne kan ci gaba da kiran al'umma. Saboda me yasa wannan taron ya fi cancanta da mu? Saboda mu ke da hulɗa da jama'a sosai ta hanyar kafafen wa'azi da muke yi, tele da radio, da kuma ta hanyar masallatan juma'a da muke huɗubobi na juma'a. Kenan muna da dama sosai na isar da saƙo, babban saƙo wajen al'umma. Dalilin da yasa suka yi nazari cewa in akwai wanda ya kamata a kira a yi wannan taron da su, a ba su wannan horo, to limammai ne da kuma malaman wa'azi.
Wakilin ministan ilimi mai zurfi Dr. Tasiu Ali da ya jagoranci buɗe zaman taron ya yaba ma ƙungiyar kai agajin ta ƙasa da ƙasa CICR da Jami'ar Islamiyya ta Nijar da suka shirya taron, yana mai cewa yaƙe-yaƙe da miyagun abubuwan da suke haifarwa babbar damuwa ce ga al'umma da magabata na duniya. Dr. Tasiu Ali ya ƙara da cewa hakikan gwamnatocin ƙasashe masu fama da ta'addanci sun ɗau matakai musamman na soja. Amma duk da haka akwai buƙatar a nemi gudunmuwan mayya-mayyan ma'ilmanta da shugabannin addinai domin su ba da ra'ayoyinsu akan abubuwan da ke haifar da tashe-tashen hankulan da kuma yadda za a yi a shawo kansu. A wannan taron ƙalubalen da ka iya hana ruwa gudu ne za a duba yayin kaima dubban jama'an da ke cikin buƙata agaji ta fannin kiwon lafiyarsu a cikin ƙasashe irin su Nijar, Mali da Burkina Faso masu fama da al'amarin ta'addanci.
Masu kallon sauraron mu, iyakacin abin da suka kenan a shirin waɗannan labarai.